Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gini da yaɓe kashi na 14. Ɗage gidansa ɗaya sannan ya ja hannunta zuwa bedroom ɗin. Mu je zan taya ki saka kayan ma. Bata ce masa komai ba don ba ta da abin ce masa. Abu ɗaya ta sani, Baraka ta sanar mata duk sanda irin wannan chance ɗin ya zo kar ta ɗaga ƙafarta. Amma ta ina za ta fara? Har tsakiyar ɗakin ya ja ta, akan gado ya zauna sannan ya dire ta akan cinyoyinsa. Hannunta da yake riƙe da shi ya soma murzawa a hankali, sannan ya zagaye waist ɗinta da ɗayan, shi ɗin ma ba wai hutawa yayi ba, sai yawo yake da shi akan tiny waist ɗinta, duk da a cikin tawul yake. Fatima, dama na zo ne mu yi magana akan abubuwan da suke faruwa tsakaninki da Zuwaira. Na san ke ce babba a gidan nan, amma kuma a shekaru Zuwaira ce gaba da ke. Dan Allah ki daina gaya mata magana yadda duk kike so. Yanzu kam juya da fuskar ta gaba ɗaya ta zuba masa idanta da suke kama da ɗanyen zinariya. Nan da nan kirjinsa ya soma dukawa, ya soma ƙoƙarin fita hayyacinsa. Hannunta ta ɗora akan wuyansa tana shafawa a hankali tare da sakin murmushi. Tana so yanda ya shafa mata wuya a Indiya abin ya tasiri a kanta, shi ma ta fara masa ta nan. Daga lokacin da ka ɓoye mata kawace ce ne a wurinka, daga lokacin da take ganin kima ka, saboda namiji baya haka. Idan tunani kake cewa asirinka zai ci gaba da rufuwa har abada, to ka yi kuskure. Shirin da kake na saki na asirance ba zai magance matsalar ba, don wata rana babu shakka sai ta fita koda bayan mun rabu ne, kamar yadda kake muradi. Dakatawa ta yi da magana, ta ci gaba da shafa wuyansa har baya, tana wasa da sumar da ta yi a bayan ƙiyarsa. Sai da ya soma murmuɗi da fata idansa sannan dai saurin cewa, dama ni ce zan gaya wa Hajiya Umma na fasa aurenka, to yanzu na fasa gaya mata hakan. Kawai ni a duniya babu abin da nake so sama da auren nan. Kuma idan ka ce za ka sake ni akan tilas, zan gaya wa Hajiya Umma duk abin da ya faru. Ban ce ka so ni ba, dan babu wannan a tsari na. Na baka labarin rayuwata, ba da masoyi ko ɗaya sai Hajiya Umma na. Ita kaɗai ce take so na, sai ku Hajjo da Baraka a yanzu. Ba zan yi butulci ba, zai da bibi ma suna so na. Ko da yake Marwa da Arwa ma suna ji da ni. A shekaru ko masoyana suna Najeriya. Ni ina Nijar a cikin kunci shekara da shekaru, yanzu me sai mayar da ni? Waɗannan kaɗai sun ishe ni zaman rayuwa. Tashi ta daga kan cinyarsa ta rankwafo tare da tallafo fuskarsa da hannayenta duka biyu. Ya Ali, idan so kake in wa matarka biyayya, wallahi ba zan yi ba. Ko da za ka yanka ni a cikin gidan nan, bata isa ba. Kar ka riƙa min kallon mara wayo dan ni ma ina da wayo na. Shiru shiru da rashin walwalar da kake gani a fuskata damuwa ce. Kai ne ka kawo haske a rayuwata, da taimakonka Allah ya bani ikon sake buɗe ido a rayuwata. Ta yaya zan baka? Na jingine duk wata damuwa da take addaba na a gefe, na rungume ka ya Alina. Shikenan ka banni da ita, kowa tashi ta fishe shi. Idan sai sauke akan cinyoyinta da suke haɗe, saboda dukin da ta yi dan matsalin tawul ɗin ya buɗe ta wurin. Hannu ya kai shafi cinyoyinta, abin da ya so ya rikita ta ita ma. Nan da nan ta saka mai haɓa ta ja baya. Riko tawul ɗin ta yi da sauri, sai kawai ya zame ya biyo hannunsa. Da sauri ta tsugunna a ƙasa tana ƙanƙame ƙirjinta da hannayenta. Ta rintsa idon ta gagam. Ta kowaye kusa da ita tare da rufa mata tawul ɗinta a bayanta, ta rufe jikinta. Miƙewa ya juya bayansa. Ganin ba ita yake kallo bai sanya ta saurin miƙewa tana ƙoƙarin ɗaura awa. Sai dai ta sai ya gama ƙarewa surar ta kallo a madubin da yake fuskantar ta kafin ta gama ɗaura tawul ɗin cikin rawar jiki. Wai guwaye gaba ɗaya fusgo ta faɗo jikinsa, nan da nan jikinta ya soma rawa. Rashin kunya da ta gama hadda a wurin Baraka duk ta fita a kanta. Shi kanshi ya kula da yadda take karkarwa. Idanuwan shi sun yi jajir, abubuwan suna neman tasowa. Abin shi sai tsargi take tana harbawa da sauri da sauri. Duk harbi ɗaya na bata damar ƙara miƙewa tsagam. Idan ta zuba a nashi cike da tsoro tana sauraron ta ga me zai yi. Kalmomin Baraka suna mata yawo. Ke cikakkiyar budurwa ce, kin fi ƙarfin raini. Daga ranar da kika mika masa budurcin ki, zaki ga martabar ki ta ƙara a idansa da kimar ki. A ran da ta ce ina budurcin a tattare da ni, ina wata martaba bayan ya gama sanin bani da mutunci, ina budurcin bayan na yi naƙudar yaro ba kulawa, ina abin yake nuna bare karɓar martaba. Tana wannan tunanin kawai ta ji hannunsa akan dukiyar fulaninta ya zare mata tawul. Rintsa idan ta tare da ƙoƙarin kwatar kanta, amma ina, yana so ya fi ƙarfinta. Da kyar ta zare jikinta tare da neman hanyar toilet. Ba shi da kuzarin wani binta, don haka ya tsaya har ta shige. Nan da nan marasa ta soma aikin da ta saba. Dafe wurin ya tare da ƙoƙarin juyawa, amma ina, zuciyarsa ta bi abin da yake kwaɗayi. Juyawa ya har zuwa ƙofar toilet ɗin yana dafa da marasa ya ce, don Allah ki taimake ni, ba da lafiya ne, idan ban yi ba zan mutu. Nan da nan tana da irin wannan murya tare da irin wannan magana a shekarun baya. Kirjinta ya mummunan dokawa. Tana shirin buɗe ƙofar ta kalle shi da kyau, ta ji muryar Baraka tana kwala mata kira. Shi ɗin maganin Baraka ya sanya a daddafe ya fita, sai kallon shi take, ta zata wani abu ke damunsa, sai jira mai sanni take. Amma bai saurare ta bai fita da fata mararsa. Nan da nan idanuwan Badda suka farfito, hankalinta ya tashi, a ranta tana aina shin wane ne Ali, ba ta ƙaunar zargin ta ya tabbata a kan shi. Ya fawa yana murƙusa a ɗaki sai da kire ya samu kanshi. Dan ma yana shan magani, zuwan shi Indiya ya ga likita, an sanar masa abin da yake yawan kawo masa hakan nisan sha'awa ne. Duk sanda ya daɗe bai yi sex ba, to idan sha'awar ta taso masa takan zo a burkice ne saboda yana fama da ciwon mara. To yanzu ya samu sassauci, ko da bai yi ba baya suma. Kuma sai dai sha'awar ta damun shi abin shi ya ƙi kwanciya, amma tun da ya fara shan magani ciwon sa ya ragu. Bisadi yana da mata kusa da shi, babu doguwar damuwa, tunda idan ita ta buƙace shi yakan ba ta haɗin kai. Ganin ba zai iya hakura da wannan bai sanya ya kira Zuwaira a waya. Ya yi sa'a ta juyo gida, ba yau ba ne zaman ƙararsu. Tana isowa ya far mata. Sai dai abu mamaki ya take ta kusan sau huɗu, amma ko da ya kawo abu ba ta kwanciya. Sha'awar kuma ba ta raguwa. Suna kwance gaba ɗaya ta galabaita, bai taɓa mata hakan ba sai yau.
Ya kai hannu ya sa ya shafi cikinta. Dan waigowa ta suka kalli juna, ta ce, "Ya Allah, na gaji wallahi, ba zan iya ɗaukan ka ba, gaba na har zafi yake, ka san inda kake da girman jikin nan, jini ke kamar kana yanka da reza." Kallanta ya haɗi wani yawo. "Wani ki taimaka min, maybe idan na ƙara ko sau ɗaya ne zai saukan min." Bata ce komai ba saboda tausayin da yake bata. Ta bashi dama ya taso ya sake afka mata. Rinsa idan sai tare da hasaso wani lokaci can baya shi da Baddu. Ainawa yake wancan lokacin da ya dawo. Saboda haka cikin mintuna 3 ya tarwatse ɗakin da ƙara tare da wanki. Baya ji ya taɓa jin haka a rayuwarsa, sai dai kan babu shakka akwai matsala. Tun farko yake ta yaki ce Fatima a ransa, sai gashi sai wannan lokacin da ya saka a ran shi ita ce a tare da shi sannan ya sauka. Da kyar Zuwaira ta iya da kanta a ranar. Shi da kanshi ya san cewa ba kowace mace za ta iya haƙuri da shi ba. Shi yasa a baya yake bin bayan Amira saboda tana ɗauke jarabarsa komai nauyinta. A basa kaɗai abin tsoro ce ga wasu matan, bare kuma Zuwaira da ba wani jikin girki ne da ita ba. Kuma tana da ƙarancin ni'ima saɓanin Amira. Baya son mace ta gano yadda yake son tarawa da ita, saboda Amira ma da ta gano yana son ta da jikinta, sai ta nemi hana masa sai sanda ta ga dama. Badda kuwa banda zirga-zirga babu abin da take a ɗaki, sai ka ce mai yunƙurin naƙuda. Da kyar ta iya shiryawa ta tafi falo. Sanda ta ga Baraka wajen ta ya ɗaki, muryar ta ƙasa ta ce, "Yaya ake a sanya namiji cikin tsananin sha'awa, Baraka? Ina nufin a matsayina na mace, ga yadda zan sanya namiji ya ji sha'awa fiye da tunanin mai tunani." Nisa Baraka ta sannan ta ce, "Anti, wannan mai sauƙi ne a wurin mace, amma fa sai kin dan ajiye kunya tukunna." Daga tsayin da suke ta ja hannun da suka zauna sannan ta ce, "Ba na ji a wannan gabar da nake neman abin da nake so na san wani abu shi kunya. Baya ga haka, shi wanda nake so haka ta fara da shi ai mijina ne. Babu haramci a cikin dukkan abin da zan aikata masa." Kafi ta Baraka ta da sannan daga baya ta ce, "Amma me yasa yake so ki yi hakan? Gani yake tamkar idan kuka kulla alaƙa gado da shi zai so ki ko kuma zai kula da ke? An takarki wannan kai kan mana, ba girman ki ba ne ba. Shi namiji da wuya ne yana niƙewa mace saboda wani abin da yake manna a jikinta. Jin daɗin mu'amala aure da namiji kan yi a jikin mace daga ɗabi'ar zuciya ne na soyayya. Idan ya so ki zai so tarayya da ke, ina fata kin fahimce ni. Wannan lokacin ba lokaci ba ne da nake neman soyayyar ya Ali, ba za ki fahimce ni ba yanzu. Amma a zuciyata akwai babban tabo, kuma na yi alƙawarin ko da ba zan rama ba zan yafe ba. Na cutu cutuwa ta tsawon shekaru saboda kuskure ɗaya da wani ya aikata a rayuwata. Wallahi Baraka, ko da ubana ne ya aikata min wannan mummunan kuskuren ba zan gafarta masa ba har abada. Sanar da ni hanyoyin tafiyar da sha'awa mai ƙarfi a wurin namiji. Zan gwada, idan maganin ciwo na ya faɗa kan Ali sai na nuna masa iyakarsa wallahi." Sauki numfashi Baraka ta sannan ta ce, "Na sani duk ilimin addini na ban kai ki ba anti. Ki sani ina miki kallo ne irin na kanwa kuma babbar ƙawata, ba uwar gijiyata ba. Ki yafe wani laifinsa, ki ma Allah zai yafe miki. Ki sani ni nan da kika ganin fyaɗe aka taɓa mu, wanda shine silar rushewar farin ciki na. Dan auren soyayya ne, amma daga lokacin da mijina ya take ni a sahun farko, ya daina damuwa da ni, ya kyamace ni, ya ɗauki ƙiyayya da kyara ya ɗora a kaina. Sanda kuwa na kawar da kai na tabbatar masa da fyaɗe mummuna aka taɓa yi min, a ranar ban kwana gidansa ba. Saurayin da ya min fyaɗen ya bi ni da neman yafiya akan in aure shi, na ki saurare shi, na wulaƙanta shi, na bi shi da Allah ya isa. Bayan na ya aure na gano da shi na aure shi da ya san a inda nake san da ya taka ni. Sai dai na yi kuskure na ƙi aurensa kuma ya bar ƙasar. A yanzu ina da na sanin rashin yafi masa tunda ya tuba a wurin Allah. Shin har akwai laifin da namiji zai aikata a gare ki da zai kai girman wannan da aka min? Ki sani wani abubuwan kaddarar rayuwa kake kawo wani a cikin ta. Sannan idan kaddarar ku tana da alaka sai fa kun haɗu. Ban san me yake tunani game da ya Ali ba. Ban kuma san girman laifin da ya aikata a gare ki ba, amma ina roƙon alfarma a sassauta masa saboda Allah." Ka fita da manyan idanuwan ta da kalarsu ta ƙara kyau, wanda suke zaune da kwallonsu daga inda Allah daram na wani lokaci kafin daga bisani ta ɗauke idanta daga dubanta, sannan ta ce, "Ba zan baki labari na ba Baraka, don kuwa a duniya ta mutane biyu kaɗai na ba labarin nan, kuma duk sai da suka kwanta cuta hawan jini. Bana ji yanayin fyaɗe zai sa a riƙe mutum a zuciya. Sai dai ki sani ya Ali bai mun komai ba a zahiri, baɗinin sa nake nema. Kuma duk sanda na kammala bincike na akan shi, na yi alƙawarin ko da ni ce zan yi jinyar ki, zan baki labarin da zaki daɗe baki gaskata ni ba akan shi. Dan zaki tsammanin ƙirƙira ne kawai, ko kuma ba zai iya faruwa a duniyar zahiri ba sai a bugaggun labarai ko kuma fina-finai. Ki taimake ni Baraka, ba da wayewar da zan yi binciken nan sai da taimakon ki. Ni yar ƙauye ce, ko a garinmu ban yi karatun boko ba, ban san komai ba Baraka." Riƙo hannun da Baraka ta yi sannan ta suma koro mata bayani akan abin da take buƙata. "Ina da uzurruka ne, kuma idan kun ji kwana nawa ne dududu, bai biyar ba?" Cikin takaici ta ce, "Amma ba wanda na saba da shi ko? Kiran waya wanda ina da tabbacin sai ya gagare ni." Shafa goshin sa yayi, "Marwa, Arwa, ga bibi, ga Zari, ga kuma Hajju. Menene yake haka wai Zuzu? Lalle idan zaki je ga yadda family na sai tare da ni? I'm a businessman fa. Ina da wasu abubuwan da idan na daga za su kubce min. Ki fahimta mana." Gyaran zama ta yi, "Amma ya zan yi da abincin ƙasar nan? Wallahi an ce ba daɗi." "To sai ki tanda kanki abincin ƙasar mai sauƙi. Ai miki soyayyen miya, ki sai ɗan gas ɗinki, ki tafi da shinkafar Najeriya. Ki soya na maka da kaji, ki tafi da lemukan ƙasar mu. Ki sai ruwan roba, ki tafi da komai, hatta cokula da kwanukan cin abinci. Za su fahimci cewa ciman mu daban." Shiru tai, sai can ta ce, "Ka tabbata?" "Eh mana, ko su Arwa na ji suna shirin yin wannan hidimar, sun ma karɓo kaji daga gona. Zan sa a kawo miki kima ki soya naki 10 za su isa?" A hankali ta ce, "10 yayi yawa. Sai dai dama ina so in kai wa Hajiya Umma abinci, so zan je da biyar a soye." Murmushi yayi, duk hidimar da dai Hajiya dai Hajiya.
Hijabi sun kai 10 da ta ɗinka mata, ga atamfofi, har tausayin ta yake a yanzu. Honey, amma zan je da Rabi. Sai dai me yasa ita faɗa ba za ta bi mu ba? Murmushi ya kafin ya ce, ai za ta je check ne asibiti a Zaria. So kin ga ba amfanin bin ku lalata appointment ɗinta. Da sauri ta ce, tare za ku je kenan? Sai dai dan kalle ta sannan ya ce, ba drivers ne? Kuma Baraka ai ta kware a turanci, tare za su je dai. Da sauri ta soke ajiyar zuciya. To honey, please in ka fita da safe kar ka dawo sai dare abinka. Kaga bana nan. Ina murmushi ya ce, me zan dawo in yi? Ni fa idan ma ayyuka suka min yawa hotel zan je in ba hayaniya in yi ta sha'ani na. Cikin jin daɗi ta ɗare cinyarsa tana mai wasanni. Tafiyar su zuwa da 'yan gidan tas ya bai wasu baɗu dama aiwatar da shirin su. Inda Baraka ta koma faɗin 'yan aiki ta bar Fatima a faɗin su. Yana zuwa ya tara falon shi sai kamshi yake yi, har ga Allah ba shi da niyyar neman ta. Amma me sai ganin ta yi ta fito daga kicin ɗin faɗin. Sai da ya ja baya saboda yadda ta zo masa, ta sanya riga iya cikin ta da wandon rigar. Kayan irin kayan na riga amles mai hula a baya. Sai wandon ta mai mazagi ta ɗaure mazagin amma jilashi tana yawo. Ɗaya ta fi ɗaya tsayi. Iyakar wandon nata gwiwoyinta inda yake a matsa sosai a ta ƙasa. Duk da kayan ba masu matsa jiki ba ne, amma ilahirin shape ɗinta ya bayyana. Ta zubo su makanta gaba ɗaya gefen kafaɗarta da ta hagu. Idan nan sai wale yake yi ga su mafuka wul sai sheƙi take yi. Slippers ne a kafar ta baƙaƙe. Babu a jikinta, hakan ya tuna asirin nipples ɗinta da suke wa mutane kallon rashin ta ido ga manya-manyan dukiyar fulaninta. A hankali ta tako wurin da yake tana murmushi. Sanda zuwa ya Ali, girki na maka, na san matarka bata nan zaka buƙata. Wani ya wuya haɗiya sannan ya ce, na gode sosai. Karfe ji ta damƙo hannunsa, mu ji to ka ci abincin. Haka ya bi ta a baya sai ka ce raƙumi da akala har zuwa dining ɗin. Serving ɗin shi dai sannan ta zauna tana mai wani kallo tana kama jelar gashinta da ya zubo gefe ɗaya. Tana kiɗewa tana kuma warwarewa. Ali duk hankalin shi ya tashi, wai shi ne da wannan ba indiyar kuma a ce matar shi ce? Tsoli. Da kire gama cin abincin, ganin zai ballo kansa aiki ya sanya ya ce, na kwaso gajiya Fatima, ina so zan je na kwanta. Ina fatan ba wani abu. Da sauri ta matsa kusa da shi. Ya Ali, ni fa ba zan iya kwana a ɗaki na ne kaɗai ba, tsoro nake ji. Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, Baraka fa, ba za ta taya ki baccin ba? Dan ɓata fuska ta tana tsatsare shi da ido. Bacci fa suke tun ɗazu a faɗinsa, sai in je in tashe ta. Shiru ya ɗanyi sai da ya gama tunani sannan ya ce, to mu je in taya ki baccin. Kallon su take har lokacin. Waran ɗakin ka ai me zai kai mu can ɗin? Alnan da nan kan shi ya sara ya soma tunani yadda zai yi. Shekaran jiya ma ya da na sanin cewa ta yi masa wani abu da ya shafi kwanciya aure. Yanzu ga zuwa ya bata nan. Sai da ya so sakan shi sai kuma ya ce, to mu je. Tare suka jera har ciki, sai dai ita akan gado ta kwanta tare da rufe jikinta. Shi ko sai ya zauna akan kujerar da ke falon sannan ya ce, zan ɗan yi wani aiki ne, dama akwai aikin da zan yi, so I will join you later. Kin ji? Gida masa kanta kawai ta yi ta tura hakkanta cikin duvet ɗin. Tana mai jin haushin rashin kwanciyarsa a kusa da ita a wannan lokacin, har bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai asuba, inda ta lura bai kora gadon ba. A saman kujera ya kwana. Kuma baya ɗakin, ya nuna mata cewa ya tafi masallaci, don haka toilet ɗin ta shiga ta yi fitsari, sannan ta ɗauro alwala. Duk sanda idan ta kai akan ababen ƙyale-ƙyalen duniya takan ji daɗin samun lafiyar idanta. A ɗakin ta ta yi sallah sannan ta dawo faɗin, ta shiga kicin a gaggauce ta soya chips har plantain da kwai, sannan ta saka ruwan tea ta kai komai dining. Ganin bai fito bai sanya ta yi azama zuwa ta watsa ruwa tare da sako ta rigar da Baraka ta saka ta siyasan da suka fita. Ita kanta sai da ta kuma kallon kanta. Anya za ta iya kuwa? Gaba ɗaya rabin kirjinta a bayyane yake. Yanzu gama tsakiya ta tattare su makanta, sannan ta yi donut da shi ba hula, sai ƙananan 'yan kunnaye tare da takalmi masu ɗan tudu. Juyawa ta yi, hashatin faɗin tana nan a bayyana raɗam. Nan da nan ta shiga rububi, amma haka ta daure ta tafi. A dining ta same shi ya ɗaga kwaf zai kai bakin shi, yana tunanin ta dama sai ga ta ta fito. Kasa karasa kwaf ɗin yayi a bakinsa, sannan shi bai sha bai kuma dire kwaf ɗin ba. Murmushi take har ta ƙara su. Ina kwana ya Ali, ta furta har ta zauna bai amsa ba. Sai da ya gano ya shiga rikici sannan ya kurɓi ɗin, abin da ya fisar da sauri saboda ya masa zafi. Dama yana kurɓa ne sama-sama, yanzu ko ya manta. Da sauri ta miƙe ta kanshi tana masa sannu. Tissue ya zara ya goge bakinsa, ita ko ta goge wurin. Dankali ya ɗiba ya kai bakinsa sannan ya ce, kin kyau kamar ɗawisu. Kaɗan ya rage in ce wace ce ta shigo min nan, ashe mata ta ce. Kallon sosai ta yi masa sannan ta ce, ka kira ni matarka a lokacin da kake da damar yin hakan kafin ka aiwatar da ƙudurinka a kaina. Kallon sosai ya mata, amma wai Fati ba mun kai ƙarshen wannan maganar ba? Na ce na fasa ko? Bata bashi amsa ba ta ce, idan zaka fita ka dire ni a salon zan wanke gashi na. Kallon ta yi sosai, to ai kin ga na shirya, ki ma ki je ki shirya kake bata min lokaci. Na fa kimtsa ni, mayafi kawai zan daura. Cikin fusata ya dire cokalin hannunsa. Wasan kwaikwayo kika fara? Cikin rashin fahimta ta kalle shi, wannan magana haka? A fusace ce, banda kire nan waye da wannan shige riga zaki fita? Ko hijabi zaki saka wallahi ba zaki fita da ita ba balle ki man zancen mayafi. Gaba ɗaya kin gama haddace Alƙur'ani amma baki aiki da shi sakayyar banza. Cikin takeici ta ce, wannan magana duk me yayi zafi? Kawai ka ce ki sauya shigar ki ko? A fusace har ya kudum ka zai mata duka. Yanda ake magana zaki koya min ko kuma so yake kice da ni ban san daidai ba? Hannu ta kai ta kare fuskarta saboda har ga Allah tana tsoron duka. Nan da nan ta fara kuka. Ga yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Fuwu ya wuce ɗakinsa, ita kuma ta je ta sako doguwar riga a tamfa ta ɗora ɗan kwali. Dama ba wani iya ɗaura wanta ba, amma ya kyau da simplicity ɗinsa. Ta sako baƙin mayafi, dama a tamfar ja ce da baƙi.
Amma ja ɗin shine mai yawa. Bakin touch ne kawai. Waya kawai ta ɗauko sai jakarta da kuɗi. Tare da a jikin motar kafin ya zo. Sai da ya kare mata kallo sannan ya shiga motar, ita ma a gidan gaba ta zauna suka kama hanya. Sai da suka raba sosai akan titi sannan ya ce, "Gobe za mu je Zaria ki ga likitan da za ki gani, kwana ɗaya za mu yi mu dawo." A hankali ta ce, "To." Wai kawai ya kalle ta, yana bakin cikin ganin Fatima ta fita waje da kwalliya. Haushin ta yake ji ta zo mai iya wuya. A taƙaice ya ce, "Jambaki kuma kika shafa zaki fita?" Ya tsinta take ta shafi lips ɗinta sannan ta ce, "Jambaki kuma ni fa ko hoda ban shafa ba." Kallon lips ɗin nata yi sai kuma ya ɗauke kanshi. "Wallahi ki goge cikin majina gaya miki. Ba inda zaki je da jambaki, kika ɗora ɗan kwali su magaban kanki duka a waje. Ga wani uban kwalli kin mako a ido. Ga sassarau ne kyau zaki je ne ko salon? Kike a ƙasa ko haka matan aure suke yi ne?" Ita ma kallon sa ta yi. "Ya Ali, ni me yasa ka tsane ni ne wai? A cikin dukkan abin da ka lissafa babu abu ko ɗaya da nake amfani da shi. Kullum ma ba shafawa nake ba. Yanzu idan ba labban zan cire ba me zan yi? Haka na buɗe ido ni ma na ga nake." Limshe ido ya cike da masifa. "To ita kuma wannan kayan na jikin ki fa, a tamfa idan zaki saka sai kin saka ja. Kawai ki fito kina wani walwal, duk inda kika taka a biki da ido kike so. Yanzu kam idan ta ya cika da kwalla. To ina kai ne ka siya min atamfar, me kake so na saka idan ba suturuna ba? Kayan dan Bahaushe ne na saka kamar yadda ka fi so, tunda su ka siya min." Fakin ya asale, "To bana son wannan atamfar. Kai duk ma wata atamfa mai dawo da ke kamar aljana na yafi, bana son ki da ita. Haba jama'a, ke ba ma atamfa ba hajjar kala kake kuma sakawa." Bata ce masa komai ba har ya aje ta a ƙofar wurin salon din. Ina shirin fita ya aje mata rafa 200 a cinyarta. Hannu ta kai ta ɗauka ta ce, "Na gode sosai." Har ta fita ya kira ta. "Awa 2 daga nan zan zo na ɗauke ki, saura kuma ki hawa a daidaita." Bata ce masa komai ba sai juya da ta yi ya bayanta da kallo a sarari ya furta, "Wurin yauƙi za ki karye." Daga nan ya fisgi motar. Hafiz da ke jiran shi a harabar kamfanin su yana isowa ya tare sa. Bai ce masa komai ba sai da suka zauna a ofis ya ce, "A yan kwanakin na a fusace kake kullum, wai kai da waye ne? Sam na san kai fa baka da yawan rigima." Cikin takeici ya ce, "Wannan yarinyar da aka auro min ce mana daga Nijar. Ni fa idan dai zan ganta sai raina ya ɓaci. Yanzu fi sabilillahi Hafiz, kin san yadda aka halice ki, me kake saka kalaja da kwalli da su jan baki zaki fita?" Kallon mamaki ya wurga masa sannan ya ce, "To ba mace bace kuma fara ce, kala za ta yi mata kyau." A fusace ce, "Haba Hafiz, layin kallon irin ta ake fa sai ka ce mai ya. Menene sai ta ƙara da kilekilin duniya?" Dariya ce ta ƙwace wa Hafiz har ƙasa ya kai yana yi kuwa. A fusace Ali ya ce, "Haba Hafiz, me kenan?" Tsagaitawa yi sannan ya ce, "Ina ita ce yarinyar da kake cewa ba ka so. Wallahi uga ka faɗa tarko mummuna kuwa. Wannan wani irin kishin balbal ne? Kishi kuma kanka ɗaya kuwa? Yanzu ga min tsakani da Allah yaya kake ji game da yarinyar? Kawai ni tana saurin fusata ni ne, ga ta da san mai yadda magana. Sannan kuma ni kawai bana son ina ganin tana fita ko kaɗan. Kallon ta ake yi sosai. Sannan kuma kawai a cikin gida sai ta riƙa cin gayi. Ni fa yar kawai nake kallon ta. Ba ma wannan ba, dare ɗaya sai tunanin ta ya hana ni bacci. In ba ma tare in yi ta tunanin ta, idan mun haɗu nan da nan ta fusata ni. Da muka yi tafiya da zuwa wata 2 har muka dawo bana iya komai sai tunanin ta. Kawai na tsani yadda zuciyata take nacewa tunanin ta. Ga ta da abin ban haushi. Yanzu kaga tana salon ko? Allah kaɗai san namijin da zai kalle ta. Gulma ne ma me za ta je wankewa a wannan kan? Ko jiya na gan shi fes fes yana sheƙi." Wuri da ido Hafiz ya masa sai can ya ce, "Ka san Allah mutumina, wallahi san wannan yarinya kake. Tun girma gwara ka san me kake ciki. Irin wannan soyayya fa zautar da mutum take yi." Kallon gefen ido ya masa, "Kana hauka ne? Ni me zan so a jikin wannan ƙwailar? Allah magana da kai bata da amfani Hafiz, ni rabu da ni." Dariya kawai bi kuma janta da tsayi ba. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Gobe Juma'a ranar hutu, mu kasance da ku a jibi Asabar da yadda Allah inda zan kamo kashi na 15. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.